أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman wanda yake zo muku a daidai wannan lokaci, wato ƙarfe 9:30 na safe. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda aka saba. Sannan muna taya al'umman musulmi duniya baki ɗaya musamman da zagayawa wannan lokaci, wato lokaci na rabi na wannan wata na Ramadan. Kuma manasaba ce ko kuma taya murna muke yi da haihuwa jika na farko na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tasha Alwilaya TV tana taya al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, musamman mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da To alhamdulillah.
Barkanmu dai malam.
To masu kallon mu, muna fatan za ku kasance tare da mu, kuma ba a manta ba daidai inda malam zai yi mana bayani ko kuma mu dasa daga inda muka tsaya, inda malam yake yi mana bayani akan ci da sha ko kuma cikin taƙiyya. Saboda haka muna fatan za ku biyo mu domin jin amsa wannan tambaya insha Allah. Malam, barka ku da isowa.
Barkanmu dai malam.
To akar makalla, sakamakon cewa wannan manasaba, ban san ko za ku ɗan tofa albarkacin bakin ku ba a cikin wannan taya murna ta manzo rahama sallallahu alaihi wasallam insha Allah, da farko insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Sakamakon cewa akwai shiri na musamman wanda watakila an jima za a yi shi akan haihuwar Imamu Hassan Almujtaba, don haka zan wadatu kawai da yi wa al'umma ta musulman duniya baki ɗaya in taya su murna da haihuwar jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na farko, Imamu Hassan Almujtaba alaihi salam, wanda ko ba komai a lokacin haihuwarsa lokaci ne wanda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi farin ciki da shi, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi farin ciki da shi, Imamu Ali alaihi salam ya yi farin ciki da shi, masoya manzon Allah suka yi farin ciki da shi, cewa zuri'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta fara kawwana yadda Allah zai wanzar da ita har zuwa ƙarshen duniya kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari. Saboda haka muna taya dukkan al'ummar musulmi murna da farin cikin zagayowar ranar 15 ga watan Ramadan, ranar da aka haifi Imamu Hassan Almujtaba.
Ilahi amin malam. To malam, muna godiya sosai. To akar makalla, ina ganin mu shiga cikin shiri ɗin kai tsaye kenan.
To babu laifi.
Shine tambaya akar makalla akan can abinci ko sha. Sai dai cikin taƙiyya. To ya azumin mutum yake kenan?
To Malam Abdullahi, dangane da abin da ya shafi a taƙiyya,
Akramakallah.
Kafin mu ba da amsa,
To.
Afuwan da yake dai kamar dai yan marata ne mata kama ni. Na'am.
Insha Allah.
Dangane da abin da ya shafi al'amarin taƙiyya, al'amari ne wanda sakamakon wahabiyanci kamar musamman Ibn Taimiyya.
Kenan akwai afakar irin
Ibn Taimiyya, musamman Ibn Taimiyya ya faɗi abin da ransa yake so, Ya manta da Alƙur'ani, ya manta da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya manta da sunna ta al'ummar musulmi dangane da abin da ya shafi al'amarin taƙiyya, inda ya ƙoƙarin ya nuna cewa Shi'a mutane ne da suka dinuhumul kadhib, ya nuna cewa su Shi'a addininsu shine ƙarya.
Malam ya manta wa inna min shi'atihi kenan.
Wanda Wanda kuma ya zamanto cewa mabiya wannan makaranta, aƙida ta Ibnu Taimiyya, wato Salafawa, Wahabiyawa, Izalawa, wato suna ginu akan wannan aƙida na ganin cewa su Shi'a maƙaryata ne, wanda kuma ya kamata ne a ce sun tsaya sun bi a fala yatadabbaruna alquran, ba sa yin tadabburi ne a cikin Alqur'ani, wato a duba a gani shin abin da Ibnu Taimiyya ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Na farko, yadda ya kace-kace da al'amarin taƙiyya, ya nuna cewa Shi'a maƙaryata ne. To ala ayyi halin, abin da muke so mu ce shine, Malam Abdullahi, ba akan na ji kana son ka ba akan taƙiyya zan yi magana ba, amma saboda mummunan tunani da Ibnu Taimiyya ya sa wa mabiyansu, don haka muke ƙoƙarin ko ba komai cikin kalmomi ɗaya biyu mu ɗan nuna wani abu akan maganar taƙiyya, amma ba shine maudu'in mu ba. Don haka inda tambayoyi akan taƙiyya a ba su daga baya sai mu tattauna.
A wai ɗan ƙarin bayani ne.
Abinda nake so na faɗa ƙarin bayani din akan taƙiyya shine, taƙiyya dai ba wani abu ake nufi da taƙiyya ba. Taƙiyya tana nufin cewa mutum ya samu wiƙaya, ya samu kariya a kansa ko mutuncinsa ko dukiyarsa. Ta menene? Sakamakon da ya kare kansa daga maƙiya ko kuma daga waɗanda suka saba da shi ta addini, ko suka saba da shi ta aƙida, ko suka saba da shi ta fahimta, ta yadda zai tsare kansa daga cutarwarsu, wanda saboda ba addininsu ɗaya da shi ba, idan suka fahimci ga wani addini da yake saɓanin nasu, misali shi musulmi ne, su kuma suna ƙiyayya da musulunci, idan suka gane cewa musulmi ne, suna iya cutar da shi ta ɓangaren jikinsa ko mutuncinsa ko dukiyarsa ko wani abu da haƙƙin kare shi yake a wajensa. Saboda haka wannan sai Allah ya halatta mana wannan ta yadda mutum in ya tsinci kansa tare da waɗanda sun saba da shi a addini, kuma ba su yadda da ta'addudiyya, ka yi naka addinin na yinawa ba, sai dai ka yi nasu, to mutum yana iya bin wannan hanya domin ya kare kansa daga cutar wasu. Ko kuma mutane ne suka saba da kai a aƙida, misali Wahabiyawa sun ginu akan cewa kawai tsakaninsu da Shi'a su kashe shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman wanda yake zo muku a daidai wannan lokaci, wato ƙarfe 9:30 na safe. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda aka saba. Sannan muna taya al'umman musulmi Duniya baki ɗaya, musamman da zagayawa wannan lokaci, wato lokaci na rabi na wannan wata na Ramadan. Kuma manasaba ce ko kuma taya murna muke da haihuwa jika na farko na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tasha Alwilaya TV tana taya al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, musamman mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da To alhamdulillah.
Barkanmu dai malam.
To masu kallon mu, muna fatan za ku kasance tare da mu, kuma ba a manta ba daidai inda malam zai yi mana bayani ko kuma mu dasa daga inda muka tsaya, inda malam yake yi mana bayani akan ci da sha ko kuma riƙe cikin taƙiyya. Saboda haka muna fatan za ku biyo mu domin jin amsa wannan tambaya insha Allah. Malam, barka ku da isowa.
Barkanmu dai malam.
To akar makalla, sakamakon ciya wannan manasaba, ban san ko za ku ɗan tofa albarkacin bakin ku ba a cikin wannan taya murna ta manzo rahama sallallahu alaihi wasallam insha Allah, da farko insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Sakamakon cewa akwai shiri na musamman wanda watakila an jima za a yi shi akan haihuwar Imamu Hassan Almujtaba, don haka zan wadatu kawai da yi wa al'umma ta musulman duniya baki ɗaya in taya su murna da haihuwar jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na farko, Imamu Hassan Almujtaba alaihi salam, wanda ko ba komai a lokacin haihuwarsa lokaci ne wanda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi farin ciki da shi, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi farin ciki da shi, Imamu Ali alaihi salam ya yi farin ciki da shi, masoya manzon Allah suka yi farin ciki da shi, cewa zuri'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta fara kawwana yadda Allah zai wanzar da ita har zuwa ƙarshen duniya, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari. Saboda haka muna taya dukkan al'ummar musulmi murna da farin cikin zagayowar ranar 15 ga watan Ramadan, ranar da aka haifi Imamu Hassan Almujtaba.
Ilahi amin malam. To malam, muna godiya sosai. To akar makalla, ina ganin mu shiga cikin shiri ɗin kai tsaye kenan.
To babu laifi.
Shine tambaya akar makalla akan can abinci ko sha. Sai dai cikin taƙiyya. To ya azumin mutum yake kenan?
To Malam Abdullahi, dangane da abin da ya shafi a taƙiyya,
Akar makalla.
Kafin mu ba da amsa,
To.
Afuwan da yake dai kamar dai yan marata ne mata kama ni. Na'am.
Insha Allah.
Dangane da abin da ya shafi al'amarin taƙiyya, al'amari ne wanda sakamakon wahabiyanci, kamar musamman Ibn Taimiyya.
Kenan akwai afakar irin
Ibn Taimiyya, musamman Ibn Taimiyya ya faɗi abin da ransa yake so, ya manta da Alƙur'ani, ya manta da sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya manta da sunna ta al'ummar musulmi dangane da abin da ya shafi al'amarin taƙiyya, inda ya ƙoƙarin ya nuna cewa Shi'a mutane ne da suka dinuhumul kadhib, ya nuna cewa su Shi'a addininsu shine ƙarya.
Malam ya manta wa inna min shi'atihi kenan.
Wanda kuma ya zamanto cewa mabiya wannan makaranta, aƙida ta Ibnu Taimiyya, wato Salafawa, Wahabiyawa, Izalawa, wato suna ginu akan wannan aƙida na ganin cewa su Shi'a maƙaryata ne, wanda kuma ya kamata ne a ce Sun tsaya sun bi afala yatadabbaruna alquran, ba sa yin tadabburi ne a cikin Alqur'ani.
Akar maka.
Wato a duba a gani shin abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne.
Ko Na'am. To.
Na farko, yadda ya kace-kace da al'amarin taƙiyya, ya nuna cewa Shi'a maƙaryata ne. To ala ayyi halin, abin da muke so mu ce shine, Malam Abdullahi, ba akan na ji kana son ka ba akan taƙiyya zan yi magana ba, amma saboda mummunan tunani da Ibnu Taymiyya ya sa wa mabiyansu, don haka muke ƙoƙarin ko ba komai cikin kalmomi ɗaya biyu mu ɗan nuna wani abu akan maganar taƙiyya, amma ba shine maudu'in mu ba.
Akar duk da haka ɗin. Ya zo da su, na'am.
Don haka inda tambayoyi akan taƙiyya a basu daga baya, yawwa, sai mu tattauna.
A wai ɗan ƙarin bayani ne.
Abinda nake so na faɗa ƙarin bayani din akan taƙiyya shine, taƙiyya dai ba wani abu ake nufi da taƙiyya ba.
Na'am, malam. Gafarta malam. To.
Taƙiyya tana nufin cewa mutum ya samu wiƙaya, ya samu kariya a kansa ko mutuncinsa ko dukiyarsa.
Na'am.
Ta menene? Sakamakon da ya kare kansa daga maƙiya ko kuma daga waɗanda suka saba da shi ta addini ko suka saba da shi ta aƙida ko suka saba da shi ta fahimta, ta yadda zai tsare kansa daga cutarwarsu, wanda saboda ba addininsu ɗaya da shi ba, idan suka fahimci ga wani addini da yake saɓanin nasu, misali shi musulmi ne, su kuma suna ƙiyayya da musulunci, idan suka gane cewa musulmi ne, suna iya cutar da shi ta ɓangaren jikinsa ko mutuncinsa ko dukiyarsa ko wani abu da haƙƙin kare shi yake a wajensa.
Gafarta malam. Allahu akbar. To, na'am. Inna
Saboda haka wannan sai Allah ya halatta mana wannan ta yadda mutum in ya tsinci kansa tare da waɗanda sun saba da shi a addini, kuma ba su yadda da ta'addudiyya, ka yi naka addinin na yanawa ba, sai dai ka yi nasu, to mutum yana iya bin wannan hanya domin ya kare kansa daga cutarwarsu.
Na'am,
Ko kuma mutane ne suka saba da kai a aƙida, misali Wahabiyawa sun gino akan cewa kawai tsakaninsu da Shi'a su kashe shi.
Gafarta
To mutumin da ya tsinci kansa a gurin waɗannan yana iya bin hanyoyin da zai ɓoye kansa dangane da ya kare kansa daga cutar wasu a kansa da za su yi masa, ko mutuncinsa ko dukiyarsa ko wani abu makamancin haka.
Ya Allah. Na'am, malam.
Mun ga gurare daban-daban in ba Wahabi yana riƙe da mukami ko wani abu, yanda zai ƙoƙarin ya kashe mabiya makarantar Ahlul Baiti, ya sa a kori mabiya makarantar Ahlul Baiti daga aiki, in kasuwa ne, in duk wata hanya dai da za su cutar da mabiya makarantar Ahlul Baiti suna yin wannan.
La hawla wala
To ko kuma a'a, tana iya ma kuna cikin makaranta ɗaya, amma watakila fahimta ta saba, watakila wani bai iya tahammulin ko kuma ƙarancin sani da yake da shi, ko ba haka ba, sai ya kasa fahimtar ɗan uwansa.
Na'am, malam. Ya Allah.
To wannan ma idan harkar cutarwa ta shigo ciki, mutum za a cutar da lafiyarsa ne, ko za a cutar da mutuncin a zubar masa da mutunci, za a keta mutuncinsa ko wani abu makamancin haka, shi ma wannan yana iya yin amfani da taƙiya. Amma nan ba yana nufin na faɗi duk abin da yake da alaƙa da taƙiya ba, a'a, na yi haskaka ne.
To, a dunƙule ne kenan duk da haka,
Wannan kuma hanya ta mutum ya kare kansa daga cutarwa ta maƙiye, ta wanda bai fahimce shi ba, wannan koyarwa ce ta Alƙur'ani, koyarwa ce ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, koyarwa ce ta sunna al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mun ga inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu bayani dangane da Musa alaihi salam, inda a Fir'auna yake cewa ku bar ni in kashe Musa, alaba shi ya kirawo ubangijinsa. Me yasa Fir'auna zaka kashe Musa? Yace inni akhafu an yubaddila dinakum. Saboda ana ganin Annabi Musa ya zo da wani addini saɓanin addinin mutanen Fir'auna, saboda addinin mutanen Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi girma. Shi kuma Annabi Musa ya zo ya ce a'a, akwai Allah, akwai ubangijin da ya halicci sama, akwai ubangijin da ya halicci ƙasa, akwai ubangijin da ya halicci mutane, duk ƙwaya ɗaya ne, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Fir'auna ya ce saboda yana jin tsoron kada Annabi Musa ya canza wa mutanensa addini, ya kuma bayyanar da barna. Har azzalimi ko da yaushe shi yake barna, shi yake fasadi a ban ƙasa, shi ne yake addini mara kyau. Amma idan ya kalli mai neman gyara, ya kalli mai addini, ya kalli mai neman sauyi a kawo addini, sai ya ce wai wanda ya zo da addinin nan shine ba shi da addini.
Ke zubar da jini. Gafarta malam. Na'am.
Sai ya ce wai wanda ya zo da addinin nan wai shine baya son zaman lafiya.
Wanda yake so a kawo zaman lahiya. Gafarta malam. Na'am malam.
Alhali shi yake sa ana kidnapping ɗin mutane, shi wannan azalimin.
Gafarta malam. Na'am malam.
Alhali wannan azalimin shi yake kashe mutane da sunan wai akwai ta'adda.
Ya Allah, inna lillahi. Demokradiyya.
Haka nan.
Gafarta malam.
To saboda haka sai yake cewa, sai Annabi Musa, wa qala Musa inni a'udhu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab.
La hawla. Allah.
Na haƙiƙa ni na nemi tsare da Ubangiji na. Kaga tun anan ya ƙara nuna musu ba kai fa Fir'auna.
Allahu akbar. Na'am.
To yanzu kai Fir'auna ne, ina neman tsare daga gare ka da Ubangiji na, ina neman tsari daga dukkan wani mutakabbiri wanda bai yadda da ranar sakamako ba.
Allah. Allah. Allahu akbar.
A nan sai aka ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wani mutum daga cikin 'yan fadar Fir'auna wanda Allah ya ce masa wa qala rajulun, wani mutum ya faɗa, wani irin mutum ne wannan?
Na'am malam.
Ya ce mu'minun, wani mumini ne, min ali fir'auna, daga cikin alin, wato muna iya cewa ali fir'auna in tana nufin a'a 'yan fadar Fir'auna, ko kuma ali fir'auna tana nufin a'a daga cikin family ɗin Fir'auna ne.
Na'am.
Ala ayi halin yana da fuska, yana zaune da yana gurin, har yana da matsayin da yana zaune Fir'auna yana zaune.
To ko yana cikin majalisa.
Kaga babba ne kenan, ko ba haka ba?
Gafarta malam.
Tana iya wa waziri ne, minista ne, tana iya wa mataimaki ne ta wani ɓangaren kaza.
Na'am malam. Gafarta malam.
Ala halin babba ne mai muƙami a cikin fada ta Fir'auna.
Alam. Na'am malam.
Sai amma menene Allah ya ce masa? Mumini ne.
Allah.
Mumini ba sha ya ce eh Fir'auna kashe Musa ɗin nan ba, ba addinin gaskiya yake ba, mu ne kadai muke addinin gaskiya misali, ko sai ce a'a shi mumini ne daga ali Fir'auna.
Inna lillahi. Gafarta malam. Inna ƙwarai.
Ashe idan kai mumini ne kana addinin gaskiya, kana tare da azzalimi, sai kaga zai kashe mai addini, ba yana nufin ka ce eh mai azzalimi kai ne da gaskiya ba, wancan ba daidai yake addini ba.
Allahu akbar. Ka yi ta'ayyidinsa. Na'am. Inna lillahi.
A'a, sai ka ce masa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu kun kashe mutum dan ya ce Ubangiji na ne Allah.
Na'am. Allah. Mal bil bayyinati min rabbi.
Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, haƙiƙa ya zo muku da ayoyi bayyanannu daga Ubangijinku.
Akramaka Allah.
Da a ce da wasu masu addini masu hankali ba ya kamata su taimaka a zalimi su ce eh wannan ba daidai yake ba, mu ne muke daidai, mu addinin mu tunda yanzu a zalimi ka yarda da shi, shi kai ne kake daidai ba.
Allahu akbar. Gafarta malam. Na'am. Akramaka Allah.
Sai su ce masa eh wannan yana koya mana yadda ake ne.
Wannan kamar yana isharar mana kan aikin 'yan majalisa.
Kana ji ko Malam Abdullahi?
Na'am malam. Gafarta malam.
Shine sai yake ce masa to ai wa in yaku kadhiban fa alaihi kadhibu, in ƙarya yake abin da yazo ya faɗa, ai ƙaryarsa kansa za ta koma, ramin ƙarya ƙurarre ne.
Na'am. Allahu akbar. Na'am malam.
Wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, in kwa da gaske ke ce muku fa addinin nan nasa gaskiya ne, kuma da gaske gaskiyan ne akwai wani Allah, to fa duk abin da Allah ya tanadi na azaba ya isar muku da shi, to fa zai same ku nan gaba.
Gafarta malam. Na'am fa alai. Allah. Gafarta malam. Allah.
Sai ya ce inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab, Allah baya shiryar wanda ya kasance mai maɓarnaci ne maƙaryaci.
Allahu akbar.
A taƙaice Malam Abdullahi, a nan koyarwa ta Alƙur'ani da ya ce ƙala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, yana ɓoye imaninsa.
Gafarta malam. Gafarta malam. Gafarta malam.
Ashe zai yiwu, ashe mutum yana da imani ya zauna cikin waɗanda ba su yadda da addininsa ba, ko ba su yadda da aƙidarsa ba, ko ba su yadda da fahimtarsa ba, ya ɓoye wannan fahimta ɗin, amma gurin da ya ga zai taimakawa masu addinin nan kada a cutar da su, kada a zalunce su, ya fito ta hikima ta hanyar da ya dace ya nuna.
Jabbirai. Gafarta malam. Akar Na'am.
Ashe koyarwa ce ta addini. Ka gani ko?
Allahu akbar. Gafarta malam. Dama na so in yi tambaya daidai wannan wurin.
Ashe yawa.
Inda Alƙur'ani yake cewa yakatumu imani.
Yaktumu imani, taqiya yake.
Bai ce ba yakazzibu imani kamar da Ibn Taymiyyah yake.
Ya kaga taqiya yake, ya ɓoye imaninsa. To taqiya ita ce ka ɓoye imanin da kai da shi a gurin mutanen da suka saba da kai, ko a addini, ko a aƙida, ko a fahimta, ta yanda za su iya cutar da kai.
Gafarta malam. Na'am. Allahu akbar.
Ko ba haka ba?
Gafarta.
Wannan kuma in rufe wannan magana, malam, bayani akan taqiya yana nan a mahallinsa.
To babu laifi. Yawwa. To ba laifi, malam.
Yana nan a cikin mahallinsa. Akwai magana da ta zo a cikin irin wannan ne a cikin Almudawwanatul Kubra na Malik bin Anas.
To. Na'am malam. To.
Suka kafa hujja da wannan cewa Imam Malik yana magana akan a cikin ma a fi talaqin nasraniyya wal mukrah was sakran, magana akan sakin mutumin da ya saki banasariya, ko kuma wanda aka tilasta masa ya saki, ko kuma sakin wanda yana cikin maye.
To. To.
A taƙaice yake cewa akhbarani Ibn Wahab, yace Ibn Wahab ya bani labari an rijalin min ahli ilmi, daga wasu mazaje daga ma'abota ilimi, malamai ne, su kuma suka rawaito an Umar ibn al-Khattab, daga Umar dan Khattab, wa Ali ibn Abi Talib.
Gafarta malam. Na'am. To.
Kaji daga cikin sahabbai ko?
Gafarta malam.
Akwai malamai ne suka rawaito daga wa? Umar ibn al-Khattab, daga Umar dan Khattab.
Gafarta malam.
Su kuma daga wane ne? Daga Ali dan Abi Talib.
Na'am, malam.
Shi kuma daga kuma menene? Wato daga Umar dan Khattab da kuma Ali dan Abi Talib da kuma Abdullahi dan Abbas da Ata ibn Abi Rabah da Abdullahi ibn Ubaid bin Umar bin Umair da Mujahid da Tawus wa ghairuhum, da dai wasunsu, wa ghairihim, da wasunsu, min ahli ilmi, daga ma'abota ilimi. Me suka ce? Annahum kanu la yarawna talaqal mukrahi shay'an.
Na'am.
Suna ganin mazhabar waɗannan mutanen, ra'ayin waɗannan mutanen da sahabban nan da waɗannan tabi'an da waɗannan manyan malamai ma'abota ilimi, masu ilimi, shine suna ganin wanda aka tilasta masa ya saki matarsa, to wannan sakin bai afku ba.
Gafarta malam. Na'am, kabbar sahaba. Gafarta malam.
Ina faɗan abin da waɗannan suka faɗa.
Na'am, malam.
Amma haka ne ra'ayin Imamu Ali kenan ko wani ba wannan nake magana ba.
To.
Ina faɗan me ya zo a Mudawwana ne.
Na'am malam.
Yawwa.
Kuma littafi ne?
Yawwa, na Imam Malik ko?
Na'am, na ƴan uwan mu Ahlus sunna ke.
Fatawoyin Imam Malik ne. Yawa, wanda ake jingina mazhabar Malikiya zuwa gare shi.
Akramakallah.
Yawwa, suke cewa idan wanda aka tilasta masa ya saki, sakin nan bai yi ba.
To.
Ko ba komai bane, kamar bai yi ba, ka allam yakun.
Na'am.
Yawwa, wa qala zalika Abdurrahman ibn al-Qasim. Sai Abdurrahman dan Qasim shi ma haka ya faɗa.
To.
Wa Yazid ibn Qusayt, da kuma ko Qasid, da Yazid dan Qusayt. Qala ata. Amma me dalilin da yasa suka ce wanda aka tirsasa masa ya saki matarsa, ka zama hallin shahid?
Na'am, magana.
Menene dalilin da yasa suka ce wanda aka tirsasa shi ya saki matarsa sakin bai yiwu ba?
Gafarta.
Sai Ada'u ya ce qala Allah ta'ala, Allah yana cewa qala Allah tabaraka wa ta'ala illa an tattaqu minhum tuqatan.
Na'am.
Yace ai wannan Allah ya riga mana sai in aka tirsasa mutum ya abu, ko ba haka ba?
Gafarta malam.
Idan mutum ya zo ya abu, ya kafirci, ya wani abu, to kafircin nan yayi. Sai dai menene? Sai dai in taqiya yayi.
Na'am.
Azzalimai sun tsare ka, suka ce ka ce kai ba musulmi bane, sai ka ce ni ba musulmi bane.
Na'am.
Haka ne, amma taqiya kake musu. Illa an tattaqu minhum tuqata.
Gafarta malam. Taqa.
Ka ce kai dan shi'a ne, ce ni ba dan shi'a bane. Sai illa an tattaqu minhum tuqata.
Na'am, malam. To fa.
Kaga wannan
Azzalimai sun samu ido.
Ka gani ko? Wannan aqida ce ta musulunci.
Gafarta malam. Gafarta malam.
Wannan aqida ce ta Qur'ani wacce Allah da manzon suka koyar.
Gafarta malam.
To a taƙaice, Malam Abdullahi, mu komo karatun To mu komo karatun mu.
Gafarta malam. Gashi lokaci na hararan mu kuma. To ba laifi.
A taƙaice Amsa.
Amsa. Na'am.
Mutumin da ya tsinci kansa a cikin waɗanda su maƙiya makarantar Ahlul Baiti ne, wahabiyawa ne, salafawa ne, su tunaninsu kawai su ce shi'a kafiri ne, su ce a kori shi'a daga aiki, su ce a zalunce shi, su ce a yi kaza, su ce a rushe gidansa, su ce a harbe shi, su ce a kama shi, su ce a ɗaure shi.
Ya barka. Na'am. Inna lillahi. Ya Allah. A rusa gidansa. Inna lillahi. A kai hari markaz.
Aka ce idan aka sami irin wannan, mutum ya tsinci kansa, sai ya zamanto cewa ana yana azumi, aka ce to anan aka ce mutum ya ɓoye kansa, zai iya ɓoye kansa, zai iya yin taƙiya a wajensu, ma'ana ya ɓoye imaninsa a wajensu.
Gafarta malam. To.
Wannan kaga koyarwa ce ta in ka ce kafirci ce ko ka ce ƙarya ce, kana nufin Alƙur'ani ya koyar da ƙarya, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce addinin Shi'a Ƙarya ne.
Na'am malam. Na'am.
Wannan janibin kenan. Saboda haka a makarantar Ahlul Bait wannan taqiya akwai shi hukunce hukuncen ta zama ɗaya, biyu, uku, huɗu, wataƙila tana da buƙatar lokaci mai tsaho a yi bayani menene taqiya da hukunce hukuncenta da yadda ake yin ta.
Abin yana da faɗi kenan malam.
Amma kula malam Abdullahi, idan mutum ya tsinci kansa, shine dalilin aka ce mutum za a yi sallah, daga cikin hadafi manufa ta yin taqiya akwai ƙoƙarin kawo haɗin kai tsakanin musulmi.
Gafarta malam. Allahu akbar.
Daga cikin manufar yin taqiya, baya ga manufa ta mutum ya kare kansa, akwai manufa kuma ta kawo haɗin kai a cikin musulmi.
Da kusantar juna.
Shine yanzu sallah ta tashi, wataƙila ba wahabiya ne mai aƙidar kawai shi ba zai bi ka sallah ba saboda shi a gurinsa yana ganin kai mushriki ne.
Ya inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma mu aka ce idan za ka yi sallah, wanda yake limamin sallah nan ba mabiyin makarantar Ahlul Bait ba ne.
Na'am malam.
Aka ce to saboda a samu haɗin kai, saboda a samu zaman lafiya, saboda a samu fahimtar juna, ya halatta ka bi shi sallah.
Allah. Allah. Allah, kun ba sai ka sake ba.
Kuma idan ka bi shi sallan nan ba sai ka sake sallah ba. Haka ne ko?
Haka ne, ga Ahsanta.
Abubuwa daban-daban irin wannan. Amma ta ɓangaren azumi aka ce idan ka samu kanka irin wannan, su ba su gane ka ba, sun kasa fahimtar ka.
Gafarta malam. Gashi har mun ƙara minti 2 malam.
To bari na cika shi wannan magana sai mu shiga wata magana daban dawo.
To ba laifi.
Mutum ya tsinci kansa tare da waɗanda in sun sha ruwa yana kallo ga haske, jan haske a gabas, bai wuce ba, bai yi duhu ba, ga ragowar rana a yamma, amma sun sha ruwa.
Gafarta malam. To.
Rashin shan ruwansa da su za su uzura masa kai shi'a ne ko su cutar da shi ko wani abu irin wannan.
Ya aka yi haka.
To aka ce ya halatta ya sha ruwa tare da su, amma azuminsa ya kare. Daga baya zai rama wannan azumi ɗin.
To ba laifi malam.
Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi wannan mas'ala.
To amsa. To muna godiya malam.
To babu laifi.
Allah ya biya. Insha Allah za mu tafi hutu. Masu kallon mu, muna fatan ana bibiyar wannan shiri kuma ana jin abubuwan da malam yake bayyana, musamman dangane da wannan amsa wadda ta ci mu lokaci mai tsawo. Saboda haka za mu tafi hutu, idan mun dawo insha Allah za a ɗora daga inda aka tsaya. Da fatan za ku biyo mu.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Da sunan Allah makaɗaici na yi nufin zan yi kasida. Ga Ramadan ya zo musulmi, Rabbi ka ƙara mini baiwa har ilhama in ida. Ni ta ibada dangina, da taimakon ka nake yin waƙa, sai ka lamince ka yarda. Ramadan ya zo musulmi, Rabbu ka yarje in yi wake, ka isar gun dangina. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ya Rabbi ka ƙara tsira aminci gun safiyayye a halittu. Ga Ramadan ya zo musulmi, wa ahli baiti tsarkaka, na riƙe hanyar ‘yantattu. Mi ta ibada dangi. Kasabi na tunuhu manzo ya ce mana ya jama'a kare da ku zautu. Da Ramadan ya zo musulmi, na riƙe halin annabi na.
To alhamdulillah, masu kallon mu, mun sake dawowa dai. Muna fatan za a ci gaba da haƙuri da mu yadda muke amsar lokutan ku masu tsada, musamman cikin wannan lokaci. Sannan muna ƙara sanar da cewa al'umma akwai program yau a daidai 12:30 insha Allah zai zo muku, musamman akan wulada ta jika na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Saboda haka muna fatan za ku ci gaba da kasancewa wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Za mu koma wajen malam domin jin sauran amsoshin tambayoyin insha Allah malam. Malam, bismillah.
To Malam Abdullahi, waccan amsan da na faɗa cewa mutum idan ya sha ruwa ko ya karya azumi tare da wasu a lokacin da shi a mazhaba ta Ahlul Baiti bai halatta ya sha ruwa a wannan lokacin ba, aka ce azuminsa ya karye amma zai rama, ba wai ka ba kafara.
Na'am malam.
Haka idan da wata hanya da zai iya bi ba tare da ya cutar da kansa ba, ba tare da kuma sun cutar da shi ba, ya iya kin shan ruwan nan in zai yi, to in kuma babu dama to ya yana iya yawwa, yana iya sha tare da su, amma dai akwai ramuwa.
In yana iya suna iya fahimtar da su sun fahimci,
Wannan fatawa ta Sayyid Sistani kenan, kuma ita ce fatawa ta Sayyid Qa'id. Yawwa.
To ba laifi malam.
Amma dangane da abin da ya shafi Imamu Khomeini, Imam Khomeini akwai magana da ya faɗa, ko da yake musamman ga dangane da wanda suke takalidi da Imam Khomeini.
Na'am.
Shi Imam Khomeini a nan akwai mas'ala da ya faɗa. Sai yake cewa idan abin da ya sa mutum ya sha ruwa tare da mutane, ya ajiye azuminsa, ya ajiye ne wanda su a gurin waɗanda yake tare da su a mazhabarsu, su wannan ya halatta mutum ya ajiye azumi.
Na'am malam. Gafarta malam. Na'am. Na'am.
Misali suka ce yau ne ranar sallah, shi kuma a gurinsa ba ranar sallah ba ne.
To. Na'am.
Ko kuma misali kaman lokacin da suke shan ruwa, rana jan haske shine ruɗa kuyangi, ko ruɗa kuyangi yana nan a gabas, ko yau wajen haske yana nan a gabas, ga shi ragowar rana a yamma, ko suke shan ruwa.
To gafarta malam, eh, eh. Gafarta malam, eh, haske yana nan. Gafarta malam. Gafarta malam. Mhm.
Sai ya zamanto cewa idan bai ba wata matsala tana iya samunsa dangane da su, amma saboda a gurinsu wannan shan ruwan halal ne.
To.
To sai yake cewa a nan idan sakamakon shan ruwan da ya tare da waɗancan mutanen su a gurinsu haka ne daidai, ya halatta, to a nan a fatawa ta Imam shine azuminsa ya inganta, ba sai ya rama azumi ba.
Na'am. To, eh. Na'am, akramakallah. To.
Amma idan ya zamanto cewa a gurin da aka ce an sha ruwa ɗin, misali su ce yau ranar sallah ce, wanda kuma ya fahimci kuskure suka yi, wanda ya fahimci kuskure suka yi, to a nan azuminsa yauwa kamar yawmu shak kenan, ya zamanto cewa rana ce yawmu shak, yana kokwanto, kaga so misali waɗanda suke a fatawarsu cewa za a iya ɗauka azumi a wannan rana ɗin kuma ya zama a matsayin azumin watan Ramadana.
Mhm. Mhm. To. Na'am. Mhm. Mhm. Mm. To. Mhm. Mhm.
Sai ya ce to a nan ma in yayi irin waɗannan, in yayi irin wannan, to abin azuminsa ya yi.
Gafarta malam. Mm.
Amma aka cewa idan suka sanar suka ce gobe idi, amma ya fahimci cewa fa kuskure ne abin da suka faɗa, ya fahimci abin da suka faɗa kuskure ne, ka gani ko cewa da suka ce gobe idi ne ya fahimci bisa kuskure suka yi wannan, to a nan aka ce kaga har a gurinsu da sun gane kuskuren ne, to don haka a nan azuminsa bai inganta ba, in ya sha zai rama azumi.
Eh. Mhm. Mhm. Inda lissafi ɗin. Mhm. Eh, na'am.
Don haka kake na fatawa ta Imam Khomeini a nan idan mutum ya sha ruwa tare da su azuminsa yana nan.
Mm. Mm. Na'am.
Amma a sauran fatawa ɗin shine mutum zai ya halatta ya sha ruwan, amma kuma azumi babu, sai ya rama azumin.
Ya rama. To, sai ya rama. To ba laifi.
Yauwa,
To malam, za mu je abu na gaba, shine akan makalla mutum da ya ci abinci bisa larura.
to babu laifi. To Malam Abdullahi, a gurguje shi ma wannan sakamakon mun yi magana a baya dangane da abin da ya shafi wata cutuwa idan mutum ya azumi.
Mhm. Na'am. Mm.
Mutum ne ya ɗau azumi, da ya ɗau azumi sai tsananin yunwa ta kama shi, ta yadda yunwan nan tana takartar masa ciki, ta yadda idan da zai zarce da azumin nan bai karya azumin nan ba, wato ainihin ciwon ciki yana iya kama shi, gyamban ciki ko yana iya kama shi, ko yana iya mutuwa, ko kuma wani tsanani ya same shi ta yadda a bisa al'ada an aka kalli mutumin nan za a ga falalle yana cikin shajaran majaran ko.
Mhm. Mm. Gafarta malam. Mm. Ana ta ƙwanƙwasa ƙofa. Na'am. Mhm. Gafarta malam. Ya Allah, eh. Mm. Mm. Ya Allah, eh.
Sai aka ce to a nan ya halatta gare shi ya ci abinci daidai gwargwadon yadda zai ɗauke masa wannan tsananin yunwa ɗin.
Mhm. Na'am malam.
In ya ci abinci daidai gwargwadon yadda zai ɗauke masa wannan tsananin yunwa ɗin, amma fa azuminsa ya karye.
Mhm. Mm. To.
Sannan kuma ba ana nufin shi kenan ya ci gaba da ci da sha ba, a'a, idan ya ci gwargwadon yadda cikinsa zai daina masa karta ɗin nan, zai zama normal in an gan shi baya cikin wannan tsana, ya da cikin hayyacinsa, to sai ya kame daga cin wani abu ko shan wani abu ko aikata duk wani abu da aka ce mai azumi bai halatta ya aikata ba.
Gafarta malam. Na'am. Ya dawo cikin hayyacinsa. Na'am malam. Na'am malam.
Wannan kenan.
Mhm.
Hakanan idan ƙishirwa ce ta zame shi, ya zamanto cewa in bai sha ruwan nan ba zai iya mutuwa, ko kuma in bai sha ruwan nan ba zai iya faɗa, yana ciki, zai iya faɗa cikin, ya faɗa cikin yanayi na tsanani wanda a bisa al'ada an aka kalli mutumin nan za a ce kai wannan mutumin ya shiga tsananin da bai kamata a ce yana ciki ba, ba a iya daurewa wannan tsanani din.
Mm. To. Gafarta. Cikin yanayi. Mhm. Na'am malam.
A nan ma aka ce ya halatta gare shi ya sha ruwa gwargwadon yadda zai dawo da shi cikin hayyacinsa, ta yadda zai iya ci gaba,
Eh. Na'am. Da sauran abubuwa.
yauwa ya zama wannan tsananin ya ɗauke.
Mm.
Amma daga nan iyakar hakan ya halatta. Bayan haka bai halatta gare shi ya aikata wani abu da ya haramta ga mai azumi ba.
Na'am.
Wannan kenan.
To babu laifi malam.
Na'am.
Muna godiya. To akar makalla kenan a nan Za mu iya cewa menene hukuncin bisa ci da sha, lakin sai dai da ƙarfi?
Kamar yaya?
Kenan a cilasta mutum da ƙarfi kenan, ce dole sai ya ci abinci.
To nan ma suna cewa fatawa ta mafi yawancin marja'ai ɗin suna cewa idan mutum akwai ikirah wancan, a ce ka ci ko a kashe ka, ko ka ci ko a cutar da kai, ka ci ko a dake ka, ka ci ko a yi maka kaza, ko ka sha ko a yi maka kaza, wancan na ikira.
Na'am malam. Na'am. To, eh. Na'am malam. Mhm. Ah.
Wannan kuma ana nufin na tirsasawa ta ƙarfi, a kama mutum a ɗura masa abinci, a bashi abinci ya ci.
To. Inna lillahi, eh.
A kama mutum ta ƙarfi a sa masa abinci, a tusa masa a bakinsa, a matsa shi sai ya haɗiye wannan abincin.
Sai ya ci abinci. Mhm. Gafarta malam. Mm.
Aka ce to wannan ma marja'an gaba ɗaya sun ce to idan aka yi wa wannan mutum irin wannan ijibar ɗin, aka ɗura masa abinci ta ƙarfi ya ci, to azuminsa bai lalace ba.
To.
A ikra, a tirsasa mutum, a tilasta, a ce ko ka ci ko a yi maka kaza, sai ya ɗauka da hannunsa ya ci, wannan shine azumi ya karye.
Na'am. Na'am. Gafarta malam.
Amma idan samunsa aka yi aka tusa masa abincin ta ƙarfi sai ya ci, to wannan azuminsa bai karye ba.
Dole sai ya ci. Mhm.
In suka gama ɗura masa ɗin cikinsa ya cika, ko suka gama ɗura masa ruwan cikinsa ya zama ya cika, to in ya tashi kawai sai ya ci gaba da azuminsa.
Na'am. Sai ya sha ruwa. Gafarta malam. Mhm. Mhm. Ya ce alhamdulillah.
Ila iyaka aka ce yayin da suka ɗura masa a baki sai kuma suka tafi, ta yanda kuma yanzu yana da ikon ko ya haɗiye ko kai ya haɗiye, to a nan sai ya furzar.
Eh. Na'am.
Ba in ya haɗiye to kuma yanzu nan ya ci da kansa kenan, azumi ya karye.
Ya watsar da. To.
In kuma da ganganci ma yana sanadin ya haɗiye, to kafara tana iya biyo baya, bayan ramuwa zai yi kafara.
Na'am. Inna lillahi.
Na'am.
To ya Allah, to Allah ya tsare malam. To malam, mun zo kamar wata tambaya wadda ita ma ana yawan tambaya a kanta.
Eh, na'am.
Shine magana sanya turare malam. Ko sabulu mai ƙamshi.
Yawwa, to.
Irin dai sauransu dai abubuwa irin wanda suka shafi wannan malam.
To akwai daman wannan tambayoyin a cewa da sanya turare, ko mutum ya amfani da sabulu mai ƙamshi ya yi wanka, ko kuma mutum ya ɗauki wani mai ko wani kirim, lotion ne ko kirim ko basilin ne, ya yi shafa, ya amfani da shi ya shafa mai ƙanshi, ko kuma a'a lipstick da mata suke sawa, jambaki, ko kuma man da ake shafawa a leɓe a wunin watan Ramadan, cewa waɗannan abubuwan sun halatta ko ba su halatta ba mutum ya yi.
Eh. Na'am. Mhm. To. Na'am malam. Gafarta malam. Eh, duk sauran. Mhm. Ko mata masu Mhm. Na'am. Mhm. Akaramakallah. To. Na'am. Mhm.
A taƙaice dukkan ainihin fatawoyin da muka samu ta marja'ai ɗin, abin da suke faɗa shine suna cewa yin amfani da waɗannan abubuwan ba shi da wata matsala.
Gafarta malam. Na'am malam.
Illa iyaka sai dai idan mutum ya zamanto cewa yayin da ya sa mace yayin da ta sa jambaki a leɓe, ko kuma yayin da mutum ya sa wani mai a leɓensa, ko kuma mutum ya ɗauki wani mai ya shafa, wannan abin zai shiga cikin bakinsa ya ringa haɗiyewa, to ta nan ne zai iya ɓata masa azumi.
Na'am malam. To. Mm.
Amma idan babu wannan matsalar, kawai mutum ya shafa mai a leɓe ya bushe, baya shigan masa baki ya haɗiye, ta shafa jan baki a yanzu ba ina cewa ba magana ta ce shin ya halatta mata su sa jan baki su fito su ni ba nan magana nake ba, magana nake mujarradin yanzu mace ko a cikin gidanta, shin ya halatta ta sa jan baki ko bai halatta ba, shine nake yi.
Na'am. Mhm. Gafarta malam. Na'am. Na'am. To, eh, na'am malam.
Ma'ana in ta sa jan baki zai karya mata azumi ko ba zai karya mata azumi ba, shine mas'ala din.
To malam, Hassan to. To na'am malam.
Yanzu ba ina cewa mata su sa jan baki su fito ba, shine mas'alar ba.
Na'am.
Mas'alar mutum da take azumi, ya halatta ta sa jan, ma'ana in ta sa jan baki zai karya mata azumi ko ba zai karya mata azumi, shine kare magana ta.
Cikin gida. Na'am malam. Na'am. To.
Don haka a nan suka ce duk amfani da waɗannan abubuwa ɗin mutuƙar ba za su fito su shiga cikin bakin mutum ya haɗiye su ba, to wannan ba shi da wata matsala dangane da azumi na mutum.
Mhm. Mhm. Na'am malam.
Yauwa, mutum yana iya sawa.
To.
Kamar yadda na faɗa, sanya turare mustahabbi ne, amma aka ce tsirrai da suke da ƙamshi makaruhi ne mutum ya ringa shinshina, ya shinshina.
To duk wannan ba matsala.
Misali ga wani ɗan fure ko ga wani ɗan ganye ko ga wani ɗan itaciya wanda ƙamshi ne da shi, aka ce to makaruhi ne mutum ya ringa shinshina shi.
Mhm. Ya kusanto da shi ga hancinsa kenan.
Yauwa, amma baya ga haka, yauwa, amma baya ga haka duk amfani da waɗancan abubuwa ɗin babu wata matsala.
Mhm. Na'am. To ba laifi malam.
Yauwa,
Malam, bari mu tafi kusan gurguje zance kaina.
to babu laifi.
To malam, mun zo magana akan shin da mutum za aka masa magani, aka sa mishi abinci ta hanyar endoscopy ko yawwa aka makala.
Endoscopy kake so? Wai ba abinci suke sa ba, Malam Abdullahi.
To yawwa aka makala.
Shi magana endoscopy shine cewa Ban sani ba, su dai likitoci su suka san wannan.
Yawwa. Mhm. To.
Amma dai na taɓa ganin kaman an yi wa wani bawan Allah da cikinsa yake yawan ciwo, ana cewa to olsa yake da ita ko menene.
Na'am malam. Ko yana da wata matsala cikin ciki.
Yawwa, aka samo dai ɗan na'ura da wani ɗan bututun abu aka zira masa ta baki, abin da har hanjinsa ya isa.
Na'am.
Daga sannan suka ce ga abin da ke damunsa.
To.
Wannan shi ake ce endoscopy.
Na'am.
Aka ce to wannan shi ai endoscopy din shine cewa yinsa idan mutum yana azumi za a iya masa, amma da sharaɗin cewa idan ya zamanto cewa lokacin da ake masa endoscopy ɗin nan, shi abin da aka zira baya haɗe da wani abu kaman ko ruwa ko wani mai ko wani abinci da zai shiga masa cikin maƙogaro.
A gafarta malam. To. Gafarta malam. To akarmakallah.
Amma in dai haka kan abin ne aka saka shi kawai, aka bincike, aka duba abin da za a duba, ko aka yi masa maganin da za a yi masa maganin, ba tare da yana tare da wani ruwa ko wani abinci da zai shiga maƙogaransa ba, aka ce to wannan baya karya azumi.
Ɗauke da wani abinci. Na'am. Na'am malam. To muna godiya malam.
Yauwa. To Allah ya sa.
To malam, sai magana akan mutum ne yake azumi amma sai ya sa makilin ya goge wanke bakinsa kenan.
Yauwa, shi ma jiya mun ba da wannan amsa ɗin cewa yin asuwaki mutum yana azumi, yin goge baki da makilin da burushi ga mutum da yake azumi ba shi da wata matsala.
Na'am. Akramakallah. To ko asawaki shi.
Mutum abin da mutum ya kamata ya yi shine cewa ya lura yayin da ya sa makilin ɗin a bakinsa yake goge burushi ɗin nan, ya kiyaye kada wani abu ya shiga masa cikin maƙogaro.
Na'am. To.
Kada wani abu ya shiga masa maƙogaro.
Na'am.
In ya kiyaye wannan kuma da ya gama wankewa ya sa ruwa ya kurkure bakinsa, ya fiffitar da ruwan nan ta yadda babu wani ragowar makilin da ya tsaya a cikin bakinsa, babu ragowar ruwa, to wannan ba azuminsa ba shi da wata matsala, azuminsa ya yi.
To. Na'am.
Kuma musamman a watan azumi ɗin, kaga ba ci ake ba, ba sha ake ba, launin baki yana canzawa.
Na'am. Akarmakallah.
Duk da an ce warin bakin mai azumi akwai lada, ya fi ƙamshin almiski, ko ba haka ba ne?
Gafarta malam. Na'am. Akarmakallah, haka ake cewa.
Haka ne ko? To kaga amma ba ana nufin kuma mutum kada ya tsaftace bakinsa ba, ba ana nufin mutum ya bar bakinsa da duk ya shiga yana magana da mutane ana kau da kai sakamakon yanayin, ba ana nufin haka ba, a'a, yana iya tsaftace bakinsa, wannan abu ne mai kyau.
Gajan gajan. Ina da ana ga ya Allah, ya Allah, to Allah tsare. Na'am malam. Na'am malam.
Na'am.
To malam, mun zo magana akan abin da ya shafi shine magana akan shin da mutum zai yi abin nan da rana, ma'ana zai ci abinci ta hanyar abin da zai karya mishi azumi, ya azumi shi yake?
Kamar ya zai ci abinci ta hanyar abin da
Kamar abubuwan da suke wanda suka shafi azumi, shin jima'i kenan da rana ko kuma da sauransu irin wannan.
Aha. To dangane da abin da ya shafi mas'ala ta mutum ya yi jima'i da rana da azumi, wannan abu ne wanda kai tsaye idan mutum ya yi jima'i da rana daga ketowa alfijir kafin lokacin buɗe baki, mutumin da ya yi yana sane bisa ganganci ya yi jima'i, ajallakumullah, to wannan azuminsa ya karye.
Akarmakallah. To. Inna lillahi, inna lillahi, Allah zai amin.
Kuma baya ga ya karye, ya wajaba gare shi ya rama wannan azumin, kuma baya ga ya wajaba gare shi ya rama wannan azumin, ya wajaba gare shi ya yi kafara.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga wannan janibin kenan ko?
To akarmakallah. Eh.
Sannan tambaya a bisa bayani istilahi na malaman fikihu, idan an ce mutum ya yi jima'i, me ake nufi?
Na'am.
Ya ta yaya jima'in nan yake tabbata ta yadda za a ce azumin mutum ya karye?
To. Na'am.
To a nan za mu ga cewa duk da akwai ɗan bambanci a irin yadda malamai suka yi bayanin hudud iyaka, duk kowa ya yi ittifaki cewa yin jima'i daga ketowa alfijir kafin yin buɗe baki yana karya azumi bisa ganganci, kuma yana kawo, idan an yi shi bisa ganganci yana karya azumi, yana wajabta kafara.
Rana. Na'am.
Illa iyaka menene iyakar abin da idan mutum ya yi sunansa ainihin jima'i ajallakumullah wanda yake karya azumi?
Wannan musallam. Inna lillahi.
To a nan shine da farko za mu ga Malam Abdullahi, shine aka ce duk mutumin da ya samu ya shigar da daidai hashafa, ana cewa gurin daidai gurin da aka yi wa mutum shayi, duk mutumin da ya shigar da wannan daidai hashafa ɗin a cikin, wato a gaban mace ajallakumullah, ko kuma a duburarta, to wannan Ya yi jima'i kenan.
Akarmakallah. Akarmakallah. Inna lillahi.
Ko kuma aka ce kai ba sai mace ba, wal iyazu billahi, kamar yadda muka sani luwaɗi abu ne wanda Allah mummunan laifi ne luwaɗi, namiji ya yi mu'amala da namiji, wal iyazu billah. Allah ya tsare mu, ya tsare dukkan al'ummar musulmi. Allah ya tsare mu, ya tsare dukkan al'ummar musulmi. Luwaɗi haramun ne kuma mummunan laifi ne wanda Allah ya halaka al'umma guda saboda wannan laifi ɗin. Laifi ne wanda yake sanya mutum a cikin wutar jahannama, kuma laifi ne wanda yake da haddi da ake wa mutum kisa wanda ya aikata wannan laifi. Allah ya tsare mu, ya tsare al'ummar musulmi da wannan mummunar ɗabi'a.
To suna ta kamfen shi.
Yawwa, wanda a yanzu ƙasashen Turawa suke ta ƙoƙarin saboda wai su ce mana wai yanzu wai ya halatta ma wai a yi auren jinsi, wal iyazu billah. Yanzu ake ta ƙoƙarin a yaɗa mana shi a cikin al'umma, wai a ce wal iyazu billah ajallakum Allah, wai mace ta auri mace, namiji ya auri mace. Babban manufa wannan shine dai rusa al'umma. Yayin da aka ce aure an lalata shi, aure an sakwarkwata shi, aure ya zama ba shi da kima a cikin al'umma, to me ya rage? Sai dai ya zamanto cewa kenan ana ta haifar shegu, ana ta haifar kuma ma banda ma rashin hankali, hatta su kansu turawan sun sani wai idan ba a yi aure tsakanin namiji da mace ba, ta ina za a sami 'ya'yan? Yanzu in namiji ya je, wal iyadu billahi, ya auri namiji, mace wal iyadu billahi ta auri mace, shikenan jinsi na dan adam ya ƙare.
Gawar mana suna so su ce abin da suke aikata a yi musharaka.
Shegantaka ce kawai suka kawo mana, wanda su kansu wannan shegantaka ta dame su, ta ishe su, kuma suke son sai sun ɗauko sun kawo mana. To Malam Abdullahi, ala ayi halin, mutumin da ya yi wannan mummunar ɗabi'a da namiji shi ma ya shigar kamar yadda muka yi bayani gwargwadon hashafa, to wannan shi ma wanda da wanda aka yi da wanda ya yi, azumin su ya karye mutukar aka yi wannan abun bisa ganganci.
Gashi lokaci na kawo ma halinsa.
Akwai bayani da dama akan wannan al'amari da za mu faɗa, wala Allah tun da lokaci ya yi, in Allah ya kai mu shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To babu lahi malam, muna godiya sosai, Allah ya biya.
Na'am.
To masu kallon mu, muna fatan za ku sake dakatar mu, za mu sake koma hutu. Idan mun dawo za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa, shawara ko neman ƙarin bayani ko tambaya dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Muna fatan za ku dakace mu, muna dawowa.
Watan Ramadan ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faru wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro, bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Rabbana ƙaro salati ga Muhammad abban sufati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shehu Usmani, sannan da Imamu Khumaini, da Zakzaki Sharufuddini, mabiya Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu sauraron mu, baitoci ne muka samu, ku biyo mu cikin waƙenmu kan bautar Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
A da farko dai mu gane azumi dai wajibi ne akan daga mukallafi ne bayan Allah ta'ala.
To alhamdulillah, masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Sannan muna fatan ba a manta ba da sanarwar nan da muke cewa ku tarbi shiri na musamman wanda zai yi magana akan haihuwa ta jika na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda zai zo muku 12:30 na rana kenan in yau a yau kenan insha Allah. Wanda zai gabatar da shi ne shine Malam Shak Ammar Ahmad insha Allah. Muna fatan za ku kasance tare da wannan tasha ta musamman taku insha Allah. Malam, bisa dukkan alamu Lokaci yayi na karanta saƙona kenan.
To babu laifi.
To akar makalla, saƙon mu na farko wanda ya iso mana daga wani bawan Allah da ake kira Adamu Yakubu Tutar Musulunci. Yake cewa assalam, barka ku da safiya ranar Mauludin Imam Hassan Al-Mujtaba da ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa Alwilaya afwan, muna fatan to muna godiya sosai da wannan saƙo naka Malam Adamu Yakub kenan. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga group ɗin Alwilaya TV Hausa. Yake cewa salam, wanda ya fito mana daga Abdullahi Tafa, yake ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina tambaya. To tambayar dai kawai bata shahi shi wannan maudu'i ɗin dai, muna godiya sosai dai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Baban Abdullahi Lafiya, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ni ne Baban Abdullahi, ina gaida malam, ina gaida mai gabatarwa da malam, mun gode da bayani akan taƙiyya kenan malam, a masa lokaci na musamman, Allah ya saka. To shi aka makalla muna ganin kamar kusan rabin awa an yi abin an yi bayani. To malam ba laifi insha Allah, lalle yana buƙatar zama maki malam kenan insha Allah.
Shi wannan shiri ne mai zaman kansa idan ya kamata a yi shi.
To ba laifi mana, saboda ko da yaushe kamar yadda kuka ce ana ta kawo shubuhohi.
Yau bil munasaba ne muka yi wannan magana.
Insha Allah. To babu laifi, muna godiya, muna fatan dai insha Allah wannan kwamiti ɗin zai duba domin ƙirƙiro shiri na musamman akan bayani akan taƙiyya kenan insha Allah. To akar makalla, bisa dukkan alamu saƙonan yanzu da suka shigo mana kenan. To muna tare da Malam Mika'il Abdulkadir. Assalamu alaikum Malam Mika'il, barka shigowa cikin wannan fito. To akar makalla, wayar shi ta samu matsala kenan Malam
Shi kenan malam, muna iya.
To malam, za ku ƙara bayani kenan akan shi
To ala ayi halin da muna magana akan Da muna magana akan abin da ake nufi da wato ajallakumullah, wannan mas'ala ta mutumin da rana ya yi jima'i, to muna cewa azuminsa ya karye idan ya aikata hakan bisa ganganci.
yawwa kusanta. Wal iyazu billah. Na'am malam.
Sannan dangane da abin da ya shafi iyaka, cewa ta yaya ne idan mutum ya yi yaya, wane irin iyaka ce ta shi wannan.
To malam afwan, akwai wani malami saman layi. Assalamu alaikum malami, barka shi wa ci wannan fili. To malamin da su lamba ta yi malam ta samu matsala.
To babu laifi.
To insha Allah malam. Muna jin ku.
To Dangane da ainihin ita iyaka ta yadda idan ya zamanto cewa na farko aka ce babu bambanci. Idan mutum ya yi jima'i da mace, sawa'un matarsa ce ko zina ya wal iyadu billahi, babu bambanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don akwai wanda ya taɓa cewa ai shi ya ɗauka cewa ai da azumi da rana sai dai idan mutum ainihin ajallakumullah zina yayi sannan azumin sa ya lalace. Ya ce a'a, idan mutum ya yi jima'i sawa'un da matarsa ne ko kuma zina ya wal iyadu billah, to shi ma wannan bisa ganganci in yayi azumin sa ya karye, sannan kuma akwai kafara a kansa.
Inna lillahi.
Ita ma matar tasa idan ita ma tana sane bisa ganganci ta yarda ainihin mijin ya kusance ta, to ita ma azuminta ya karye kuma tana da kafara baya ga ramuwa. Sannan kamar yadda muka yi magana babu bambanci abin da ya shafi ta ainihin gaba ne aka kusance ta ko kuma ta dubura ne, shi ma duka idan aka yi haka ɗin yana karya azumi.
Na'am malam.
Hakanan babu bambanci.
To malam afwan, akwai Malam Abubakar Sumalai. Assalamu alaikum Malam Abubakar.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkan mu dai.
Barka da kwana.
To barkan mu dai, da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah malam. Malam, tambayar da muka yi, ga mana muna kallon TV yanzu ga malam, yanzu na aka yi ko sun ji an kai?
To yanzu ne ake yi.
Yanzu ne ake kai tsaye.
Muna tare da kai.
Yanzu?
Eh, yanzu ne muke cikin bayani.
Na'am.
To bismillah, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace gudunmawa za ka kawo kenan?
Na'am. To mallam, ina muku dai barka da wanga ranar kuma wanga wata na.
To barka mu dai baki ɗaya, muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana.
Amin ilahi ya sai.
Yawwa.
Sannan malam
Alo, muna jin ka. Malam, ban mu ji tambayar taka ba.
Ya ɗan rage sautin.
Muna fatan za a rage sautin TV.
TV ɗin ya ji ta waya ko sai a iya fahimta.
Yadda za ka ji mu sosai. Ya Allah. To muna tare Malam Mustapha Usman Layi. Assalamu alaikum, Malam Mustapha.
Assalamu alaikum salam.
To barkanmu da wannan lokaci.
Tambaya ta shine.
To bismillah.
Bismillah.
Kamar wannan magana da aka yi na lambar a magana tafiya.
Na'am.
Aka ce ga fatuwar Imamu kamar ga kuma ta Sistani.
Na'am.
Na?
Na'am, ina ji, na'am, na fahimta.
Nace a magana da aka yi na Sistani.
Eh.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Yawa, muna yanka, eh.
Yau wato akan wannan magana.
To ƙarin bayani kake nema ko me?
Eh, ƙarin bayanin da nake shi ne wanda kai takalidi da shi shine zaka ɗauki Zaka ɗauki fatawarsa ko kuma duk fatawarsa ka ɗauka a na mutum biyu nan yayi.
Fatawarsa. To ba laifi mallam, insha Allah yana kusa.
To na gane.
Insha Allah kuma zai bada amsa kenan. Muna godiya sosai Malam Mustapha da wannan tambaya taka.
Na'am.
To malam, ban san ba za kuna ci gaba da bayani kenan.
Yauwa, dangane da tambayar wannan bawan Allah, Malam Mustapha kenan ko?
Na'am. Eh.
Dangane da abin da ya shafi taƙiyya, abin da na faɗa wannan da fatawar Sayyid Sistani da kuma Sayyid Ali Khamenei kusan duk ɗaya ce, cewa mutumin da ya sha ruwa bisa taƙiyya, to azuminsa ya karye, illa iyaka ba zai rama ba.
To karma.
Amma fatawa ta Imamu Khomeini ita ce wacce muka ce da akwai bambanci, inda yake bayyana cewa idan ya zamanto cewa mutum abin da ya sa ya sha azumin nan, ya ajiye azumin nan bisa, na'am, ya ajiye ne sakamakon su waɗanda yake tare da su suna bin wata mazhaba wanda a mazhabar su hakan shine daidai.
Kenan malam, anan afwan, ban san ba ko ban ji sosai ba cewa wurin ku faɗi cewa azumin shi bai kare ba kenan, ko ya kare zai abin nan.
Yau abin da nake faɗa na ce da fatawa ta Sayyid Sistani.
Malam, kama akwai mai kira go. Assalamu alaikum. To
Abin da na faɗa na ce a fatawa ta Sayyid Sistani.
Wala wallahi, barka da aiki.
Barkan mu dai Malam Ibrahim, da fatan kuna lafiya.
Ya ƙoƙari kuma.
To sai godiya ga Allah subhanahu wataala.
Na Allah ya saka muku da mafi alkhairi.
To Allah ya saka mana da mu da ku baki ɗaya.
To ina da tambaya.
To bismillah.
To misali mutum ne yana bin makarantar Ahlul Baiti.
Ahsantu.
To amma kuma wanda suke bin wata makaranta wanda shan ruwan ku ya bambanta. To ya halatta ka ba su ruwa su sha kafin kai lokacin da kake ga ka samu ruwa lokacin shan ruwa yayi?
To ba lahi, mallam ya yi tambaye ku insha Allah.
Ina an fahimci tambayar da.
Eh, an fahimta.
Na fahimta.
Sosai insha Allah.
Na Allah saka
Na fahimta.
To muna godiya ƙwarai sosai.
Na fahimta.
Yayi mallam yayi tambaya daidai maudu'i.
Malam Ibrahim, shi da yake mun yi magana cewa wannan al'amari ne da ya shafi wala Allah wancan yana bin waccan mazhaba, wannan yana bin waccan mazhaba. Dangane da mas'alar ka bashi ruwa ko wani abin nan, ba mas'ala shi mazhabarsa ce, ko ka bashi ruwa ko baka bashi ruwa ba, ko
wai ta yi ka yayi gayyata gidan shi.
Kai baka da matsala.
Gafarta malam.
Baka da matsala da shi dan ka bashi ruwa ko ai taimakekeniya akan abin da ya shafi rayuwa. Ba ce dan mun saba da mutane kada mu taimakekeniya ba. Haka ne ko mu zauna mu mu'amala, watakila ma in taimaka masa da abincin buɗe baki da abincin shan ruwa, hakan zai janyo mu'amala kyakkyawa tsakanin musulmi, hakan zai janyo fahimtar juna, hakan zai janyo ƙarin zaman lafiya. Babu wannan matsala. Amma kai ne aka ce kai yanzu ba lokacin shan ruwanka ba ne, kada ka sha, sai dai idan akwai taƙiya a ciki. Aka ce idan ka sha azumi ya karye za ka rama. A fatawa ta Imam Khomeini ya ce idan ka sha, amma sun da a fatawarsu a mazhabarsu su hakan ya halatta, ya ce ba ka da ramuwa. Wannan shine kadai.
Na'am.
Yawwa.
To malam, muna godiya sosai.
To insha Allah.
To malam, bari in duba in gani ko akwai wasu saƙona ɗin insha Allah. To bisa dukkan alamu dai malam, saƙonan dai muna ganin ba su shigo ba yanzu dai. Yawwa, afwan dai, yawwa malam, ina ganin ga wani saƙo nan ya shigo. Yake cewa salam malam, barka ku da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, daga Bilkisu Idris Maradun. To muna godiya sosai da wannan saƙo na. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum. Malam Abdullahi, a gaida mana da malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Saƙo daga Zainab Sani. To muna godiya sosai da wannan saƙo na, kuma malam ya ji saƙon gaisuwarki. To sai wannan mai saƙo na gaba, duk da yake yana cikin tafin bai gama ba, bari in koma ga malam insha Allah. Malam, bismillah ku.
To Malam Abdullahi, ka je a wancan bayani da muke yi ko?
To eh.
Dangane da cewa idan aka samu dukhuli ko da maniyi bai fita ba, tana iya wani ya tsammanin watakila ko a wata maza ba su ce watakila ai idan aka kusanci mace in dai maniyi bai fita ba to ba a yi janaba ba kenan. To amma a fiƙo na makarantar Ahlul Bait ko da maniyi bai fita ba, to wannan da mujarradin cewa gwargwadon hashafa ya shiga, to wannan ya tabbata azumi ya karye in an yi shi da ganganci.
Malam afwan, akwai Malam Aminu Muhammad ya dawo. Assalamu alaikum Malam Aminu Muhammad.
Hello.
Yauwa, barkanmu dai Malam Aminu.
Barka ka dai, wallahi ni ne Muhammad Aminu.
To yayi ke, barka dai. Bismillah.
Eh, nace ni ne cikin dare nafilolin da nake yi. Nafilolin da nake yi.
Na'am.
Eh, na karanta Fatiha.
Na'am.
Na karanta Fatiha.
Na'am.
Sai kawo kul wallahu. Sai ta kul wallahu har 50, sannan je rukuyi na ɗaya. Na tashi na ɗaya kuma shin karanta Fatiha ɗaya. Shin kawo kul wallahu 50. Sannan yi ruku nafilolin yanda nake nafilolin cikin dare idan na ce.
Na'am.
Na'am.
To
To ba mu fahimci me yake so ya ce
kamar yana so ya ce ko daidai ne kenan.
To ala ayyi hali idan yana tambayar cewa shin ya halatta mutum ya karanta fiye da sura guda ɗaya a cikin wato ainihin ya halatta mutum ya karanta fiye da sura ɗaya a cikin raka'a guda ɗaya.
Kamar yana sura ɗin sallah ɗin shi, kaifiya,
Idan haka yake tambaya, shine cewa mutum idan yana karanta sallah ta farilla to bai halatta ya karanta sura fiye da ɗaya ba. Misali ya karanta qul huwallahu ya ƙara maimaitawa, ko ya karanta qul huwallahu kuma ya karanta wata sura ɗin, in ba waɗannan surori guda biyu biyu da aka ce a haɗe suke da juna ba. Ɗaya kenan. Amma a sallan nafila ya halatta ga mutum ya karanta fiye da sura ɗaya in dai a sallan nafila ne. In kuma yana tambaya ne cewa akwai wasu surori da wai waje ba sai an karanta a sallan nafila, sai mu ce a in dai mutum nafila ce zai yi sallah, to ya halatta gare shi ya karanta duk surar da yake ganin zai iya karantawa. Yauwa, sannan kuma sai dai akwai wasu rako sallolin wala Allah waɗanda aka na mustahabbai da aka ce an fi so ka karanta sura kaza ko sura kaza, ko kuma su sallolin na nafilar yadda ake yin su daman akwai wasu ayyanannun surori ko ayoyi da ake karanta musu. In ba haka ba, a matsalakin mutum zai karanta, zai yi sallah nafila, to ya halatta gare shi ya karanta duk surar da yake so, sura ɗaya ne ko fiye da haka.
Kamar nafiloli,
Idan haka yake tambaya.
To, ya maimaita kuma duk ba matsala.
Yawwa, In kuma ba haka yake tambaya ba, yana ƙara iya bugowa, yana iya ƙara bugowa ya ƙara ya faɗi abin da yake nufi.
To to babu laifi. Tunda cikin bayanin shi malam kamar yana cewa yana karanta qul huwallahu 50.
Yawwa, to wannan ka gani idan ba shi da wata matsala, ya karanta qul huwallahu 50 jiya iyawarsa ba shi da wata matsala.
Cikin nafila, na'am. To, ba laifi. Ahsantum. To babu laifi malam, akwai mai kira. Salamu alaikum Malam Ali, barka shigowa cikin wannan fili.
Wa alaikum assalam.
Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya. Muna fatan za a ɗaga sauti.
Gaisuwa ne da fata alheri kawai.
To yayi kyau ai, muna godiya da kula.
Muna amsawa, madalla.
Sosai muna godiya. To yayi kyau.
To.
Ibada da ya.
To alhamdulillah, sannun ku dai.
Muna godiya gaskiya da alwilaya. Muna karuwa sosai.
To. Ilahi amin.
Masha Allah.
Sannun ku dai.
Taimaka. Allah ƙara
Ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai.
Allah kare ku da mahasara.
Ilahi amin, lafiya.
Lafiya malam.
To Allah amince mu.
To, masha Allah, mun gode.
To yawwa malam. Masha Allah.
To alayi halin kamar mun amsa wa Malam Aminu Muhammad ko?
Yawwa. To babu laifi insha Allah.
Yawwa.
To mallam, ina ganin ga wani sako ne ya shigo.
To bismillah malam.
Yawa, shi mai saƙon yake cewa gaisuwa ta musamman ga Shak Ibrahim Abdullah tare da mai gabatarwa. To malam, akwai Idris Ma'aza ya sako. Assalamu alaikum Malam Idris, barka shigowa cikin wannan fili.
Akramakallah, barka da yamma.
Barkan mu dai da safiya. Da fatan kuna lafiya.
Na gajiya an lafiya.
To alhamdulillah, sannan ku dai.
Madalla, daman tambaya ne kamata.
To bismillah, Allah sa ta yi daidai da maudu'in da ake magana.
Na'am, daman wai mutum ne yake sallah haka. To kuma ba zai, in ya karanta aya ba zai kai ƙarshe ba.
To na'am.
Na'am, shi ne nake cewa menene hukuncin shi haka a matsayin
Kuku. To a makaranta ta Ahlul To babu laifi.
Kaman saboda ƙurewar lokaci yake nufi ko menene?
A kamar irin musamman yanzu lokacin ana tarawihi.
Ok, Masu yanko. To a kamar yadda muka a sallah ta farilla a fiqihu na makarantar Ahlul Baiti shine wajibi ne mutum ya karanta a duk raka'a, raka'a ta ɗaya da raka'a ta biyu, wajibi ne ya karanta Fatiha da kuma cikakkiyar sura.
Yawwa. Akan makalla. Na'am.
Don haka ne ma shi isa mutum bai halatta ya ɗauko surar da ba za ta kammalu ba.
Na'am malam. Na'am.
Misali zai karanta sallah azhar sai ya Fatiha kawai sai ya ɗauko Baƙara, saboda ba zai iya kammala ta a sallar nan ba ko?
Ya Allah.
Ka gani ko?
Ga kalla. Ina ruwan mai ƙarfi gawar da ma.
Yauwa, yauwa, don haka ake ɗaukan gajajjerun surorin nan Fatiha, har ma ya zamanto cewa aka ce ma sahabbi ne a cikin sallah a cikin ɗaya daga raka'o'insu mutum ya karanta ƙul huwallahu.
Gawar da ma. Na'am. Na'am.
Ma'ana makaruhi ne ma mutum ya zo ya sallah ya gama wai bai karanta ƙul huwallahu a cikin ɗaya daga raka'o'in wannan sallah ɗin ba ko?
Allahu akbar. Ya karanta doguwar sura. Allahu a taƙaice ke. Na'am malam.
Ka gani ko? To akwai ƙul huwallahu, Falaki da Nasu, duk ga sunan gajajjerun ayoyi daga kan juz'i na ƙarshe su Sabbi isma rabbikal a'la zuwa ƙasa, kaga yawanci gajajjerun ayoyi ne, surori ne waɗanda za a iya karantawa.
Haka. Eh, Ga sunan akan makalla. Na'am, ai duk ya wadata. To babu laifi wal muna godiya. Akwai Muhammad Aminu sallallahu. Assalamu alaikum Malam Muhammad Amin. Barkanmu dai Malam Muhammad Amin, ko zai yi a ɗaga murya yadda za mu jin sautin ku sosai? Alo?
Hello?
Yawwa, to madalla, da fatan kuna lafiya.
Hello?
Muna jin ka, muna jin ka, bismillah, ci gaba da magana.
Hello? Hello?
Ya Allah.
Eh, malam, nace kul huwallahu nan da nike yi.
Eh.
Da nike
Na'am.
Ya dawo mana eh. Aha.
Eh, nace ina haka yanda nike kul huwallahu saboda na so saboda fasaran suran, na so suran ne.
Na'am. Muna jin ka. Ya Allah.
Hello?
Muna yawwa, to muna jin ka, bismillah.
Hello?
Ga malami ne ka faɗa kawai ana jin ka, ka ci gaba ka.
Eh, na so fasaran suran nan ne. Shi yasa.
To. To yayi kyau. Malam dai kan dai kul huwallahu din ne ce dai.
Eh, yana nufin ya san fassarar sura ɗin yake don haka yake karantawa.
Eh, kuma yake yawan karanta ta.
A wannan abu ne mai kyau saboda zaka ga cewa ana so mutum yayin da yake sallah yake karanta ainihin karatu a sur Ƙur'anin ya fahimci me ake ayan nan me take nufi, yana tafa'ul, wato in abu ne aka faɗa na rahama yana fatan rahama, in abu ne na azaba yana neman tsari ga azaba ɗin, in abu ne na wa'azi a cikin sura ɗin, a cikin aya ɗin yana wa'azantuwa.
Allah, yana fahimta abin da yake faɗi. Na'am. Allahu akbar. Allah. Allah, yana wa'azuwa. Ya Allah.
An haka ɗin mutum ya ringa yana yi ya san abin da yake wannan mutuƙa ya kai mutuƙa kenan wajen yin sallah irin wacce ake so mutum ya halarto da zuciyarsa gaba ɗaya a sallah ɗin da yake.
Na'am. To.
Wannan abu ne mai kyau.
To ba laifi malam.
Na'am.
To muna godiya. Malam, bari in karanta wasu saƙuna na.
To babu laifi insha Allah.
Ina ganin ai ba tambaya ko?
Ba laifi, na'am.
Yawwa, sai wannan mai
Yawwa, kamar wancan malam shine muka ba da amsarsa ko?
Yawwa, kun ba da amsa. Eh.
Yawwa.
To wannan mai malamin yake cewa assalamu alaikum, barkanmu da wannan warhaka. Malam, tambaya ta ita ce me hukuncin wanda ya yi bacci da rana ya tashi sai ya ga jikinsa da lema? To tambaya yake malam, ku ba shi amsa.
To wanda ya tashi ya kwanta bacci sai ya tashi ya ga jikinsa da lema.
Na'am.
Wannan lema ɗin, idan mutum ya ga cewa maniyi ne, ya ga ya cika siffofin mani, don haka shi kenan, ma'ana dai ya yi mafarki kenan, azuminsa bai karye ba. Illa iyaka saboda yin sallah, kaga ai yana buƙatar ya yi wanka. Haka ne ko? Domin wanda janaba ta kama shi, kaga akwai abubuwa da yawa, su sallah, su taɓa Ƙur'ani, su rubutun Ƙur'ani, su waye su waye, suna nan ba su halatta gare shi ba. Lokacin da zai yi sallah ko lokacin da zai taɓa rubutun Ƙur'ani ko aikata wani aiki wanda aka ce sai mutum yana tsarki zai yi, to wajibi ne ya wanka.
Babu layi malam. Akwai Malam Abdurrahman saman layi. Assalamu alaikum, Malam Abdurrahman.
Amin, alaikum salam.
Barkan mu dai da wannan lokaci mai tarin albarka.
Yawa malam, Allah gafarta malam.
To sannun ku dai, da fatan kuna lafiya.
Lafiya lau malam. Malam.
To.
Ina kira ne daga Samarin Zaria a Indomi.
To yayi kyau, muna maka barka da isowa cikin wannan tasha taku Alwalaya.
Yawa, alhamdulillah.
Aha.
Amin, alaikum salam.
Yawwa, ci gaba da magana, muna fatan kuma za a rage sautin TV. Ya Allah. Malam Abdurrahman, muna fatan za a waiwayo kenan. Malam, wancan bawan Allah kun ce idan ya ga cewa yawa, to akwai Malam Abdullahi Samala. Assalamu alaikum, Malam Abdurrahman. Malam Abdullahi. Alo, assalamu alaikum. Yawwa, Malam Abdullahi, barkamu da wannan lokaci. Ya Allah. Malam, ba mu jin ka sosai.
Sautin yayi ƙasa da za Zai ɗaga murya yanda za a ji shi ko?
Eh, na ce kamar mutum ya mafarki ne da rana.
Yawwa.
Da azumin sa, ya hukuncin azumin sa?
Yawwa.
To ba laifi. Mun ji tambayar ta, muna godiya ƙwarai.
To shine din muna ba da amsa ko wanda ya mafarki da rana, ya tashi ya mafarki da rana har ya zama janaba ta kama shi, azuminsa bai karye ba, yana nan lafiyarsa kalau.
Insha Allah. Yawwa, insha Allah.
Illa iyaka kamar yadda na ba da amsa yanzu yanzu shine cewa zai yi wanka ne sakamakon zai sallah, ko kuma zuwa gobe ai zai tashi da wani azumin, kuma bai halatta ya tashi da janaba ba. Amma dai wannan janaba da ta same shi da rana sakamakon mafarki bata karya masa azumi ba, azuminsa yana nan. Yawwa.
Na'am malam. To babu laifi malam, ga wani saƙo ne ya shigo yake cewa salam, sannan ku da ƙoƙari, ya ibada, ya Allah ya sa mu cikin waɗayantattun wannan wata ɗin. Don Allah Alwalaya, ina so ku turo mini kiran nan na baƙo na musamman wanda ake yi. To muna godiya sosai da wannan. Insha Allah masu kula da wannan janibi ɗin za su tura maka wanda ya fito daga Murtala Bala Potiskum insha Allah. To malam, yawwa, abin da na so in tambaya shine magana akan wancan ƙarin bayani kenan, in ya ga lema ga jikinsa kenan ta yi zuwa ne wani abu ne ko
Yawwa, shine in ya tabbata saboda ganin lema daga mutum ya ga lema, ai ba lalle ne ta zama dan ya ga lema shi kenan maniyi ba ne.
Shi sai hukuncin tiya,
Tana iya yiwa kuskure aka ya samu ya bawali ko ko ba haka ba ne, ya mafarki bawali ya fito.
Akar magana, haka ne,
Amma dole in ya tabbatar da cewa wannan lemar da ya gani maniyi ce, to a nan ma'ana ya yi mafarki kenan. Mafarki kuma kamar yadda muka gama bayani yanzu, idan mutum ya yi mafarki da rana a watan Ramadana har maniyi ya fito, to baya karya masa azumi. Illa iyaka sakamakon zai yi sallah, zai yi wani abu da aka sharɗanta tsarki, to ba zai yi wannan abun ba sai ya yi wanka.
Na'am malam.
Shine.
To.
Na'am.
To malam, akwai Malam Muhammad saman layi. Assalamu alaikum Malam Muhammad, barka da shigowa cikin wannan fili.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdullahi, barka da asuba.
Barkan mu dai Malam Muhammad, muna godiya sosai.
Da ina gaishe da Malam Ibrahim Abdullahi.
To yana jin ku, yana
Ina amsawa.
Afwan, Na riske shirin zuwa yanzu ne, ban sani ba ko an ansa wannan tambaya. Ina so in sani ne menene halaccin karanta wani ɓangare na cikin sura a sallar farilla?
Na'am, ahsant.
Shin wajib mustahabi ne ko dai ya fi dacewa mutum ya karanta sura complete ɗinta? Saboda inda muke nan ama sukan karanta wasu ɓangare ne, wasu ɗan ayoyi haka wani sa'in daga cikin sura su abin nan.
Na'am. Ba
Shin za ka iya yin haka ɗin ko dai san bai dace mutum ya haka ba sai ya karanta sura complete ɗinta?
To ba laifi.
Masha Allah.
Muna godiya sosai.
Malam Ibrahim Abdullahi, Allah saka da
Muna godiya Malam Muhammad da wannan Saƙo
To, masha Allah, na gode madalla. Na Amsawa.
Allah ya kwato mana
naka insha Allah za a miƙa shi gaba jama'a.
Ilahi ilahi wa rabbi.
Yawwa.
Masha Allah.
To malam, kuna jin tambaye shi wannan ba Allah.
To Malam Muhammad, a taƙaice yanzu muka ba da wannan amsa cewa a makarantar Ahlul Bait idan mutum zai karanta sallah, zai yi sallah ta farilla, wajibi ne ya karanta a raka'a ta farko da raka'a ta biyu, wajibi ne ya karanta Fatiha da kuma cikakkiyar sura.
Na'am malam.
Don haka ne kamar yadda na faɗa yanzu, ba a karanta dogwayen surorin da mutum ba zai iya kammala su a sallah ba. A taƙaice mutum idan zai sallah ba zai gutsuro aya daga wata sallah ba, daga wata sura ba ya zo ya karanta. Dole sai a sallah ta farilla, amma sallah ta farilla sai mutum ya karanta cikakkiyar sura bayan Fatiha da zai karanta. Amma a sallar nafila mutum zai iya karanta Fatiha ya kuma yanko wata aya daga wata sura ya karanta, ko ma ya karanta sura fiye da ɗaya. Wannan dai a taƙaice kenan.
To babu laifi malam. Malam, ina ganin ga wani saƙo ne ya shigo mana yanzu yanzu nan. Shi wannan mai saƙo wanda ya fito daga Idris Muhammad yake cewa salam, barka ku da ƙoƙari. Idan mutum bai da alwala zai iya taɓa Ƙur'ani na cikin waya? Ahmad Idris Maradun.
To wannan dangane da ainihin taɓa ƙur'ani a cikin waya, kamar yadda suka faɗa, ba misdaƙi ba ne na ƙur'ani. Misali ta sikirin ne rubutun ƙur'ani ya fito, to lalle suna nuna cewa ba wani matsala, illa iyaka sai in dai hakan yana nuna rashin girmamawa ga Alƙur'ani, wannan kuma wani babi ne daban ya shigo. Amma hukuncin sikirin Rubutun ƙur'ani ya fito akan sikirin ba hukuncinsa ɗaya da ainihin mutum ya taɓa takarda ko ya taɓa rubutun Alƙur'ani ba.
Mujarradin.
Na'am.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba wanda da na fara karanta shi sai ya zama an kira.
Na'am.
Shi wannan mai saƙon yake cewa gaisuwa ta musamman ga Sheikh Ibrahim Abdallah tare da mai gabatarwa, Allah ya ƙara basira da kusanci, Allah ya ƙwato mana jagora daga hannun azzalumai, daga Bashir Adam Katsina, MB Katsina.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi Malam Bashir.
Yawwa, amin, amin, Kuma ya yi kyakkyawar addu'a.
Mu ma muna gaisuwa ƙwarai da gaske.
To babu laifi malam. To sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa salam, ya azumin matafiyi, shin iya rana da yake tafiya zai sha azumin ko kuma har iya ranar komawa kun dawo, har ma kwanukan da zai dawo kenan, ga har da kwanukan da zai dawo garinsu kenan? Yawwa, na azumin kenan.
Wa ke tambaya ɗin, malam?
Shi wannan to ban ga dai sunan nashi.
To alayi halin a fiƙo na makaranta.
Yawwa, in ba zai kai kwana 10 ba kenan.
Yawwa, mutum idan zai yi tafiya, tafiyan nan gurin da zai je ya kai kilomita Ya kai kilomita 42 kenan ko?
Akram kallah. Bangis, sunan shi Bangis ma.
To wajibi ne ya yi sallah kasuru, kuma wajibi ne gare shi Malam Abdullahi ya ajiye azumi.
Na'am malam.
Idan ya je gurin da zai je, idan zai zauna a gurin ƙasa da kwana 10, to wajibi ne ya ajiye azumi kuma ya sallah kasuru.
Na'am malam.
Amma idan zai kai kwana 10, to in ya isa gurin da zai je zai cika sallah kuma zai ajiye azumi.
To babu laifi.
Na'am.
Malam, muna godiya. Kuma ina ganin lokacin ma ya yi mana halin sa malam.
To babu laifi malam.
Kun san lokacin da ma haka yake.
To babu laifi.
Eh. A nan ina ganin za mu yi bankwana da su kenan ko malam?
Na'am, insha Allah.
To ma bisa duka alamu dai saƙonan da suka shigo kenan duk mun karanta su.
To yayi kyau.
To insha Allah malam, muna godiya ƙwarai. Allah sa Allah ya saka da alheri.
To babu laifi malam,
Insha Allah muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Ilahi wa rabbi.
Insha Allah.
Ilahi wa rabbi.
To masu kallon mu, muna fatan za a haƙura dangane da abubuwan da aka gabatar a nan, lokaci ya yi mana halinsa. Kuma muna ƙara sanar da masu kallo cewa a yau akwai shiri na musamman wanda ya shafi jika na manzo sallallahu alaihi wa sallam, wato Imam Hassan alaihi salam, wanda za a gabatar da shi daidai ƙarfe 12:30 na rana kenan. Muna fata za ku tarba kuma za ku kasance tare da ita wannan tahiya da insha Allah, wanda zai zo muku kai tsaye insha Allah. Muna fatan za ku Ci gaba da kasancewa wannan tasha ɗin insha Allah. A madadin ni na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma sauran ma'aikata waɗanda suka taimaka har wannan shiri ya zo muku, da shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.